Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Wataran ba zan mance ba, muna zaune da Baffa a kan wani dutse da yake yawaita zama yana shan iska. Ina zaune Salima ta zo kusa da Baffa ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Kasancewar shagwaɓaɓɓiyarsa ce, tana ‘yar dariya ta ce, "Baffa, ina son ku." Baffa ya yi dariya sosai, sannan ya ce, "Mu ma muna son ki, Salima." Ta yi dariya, Baffa ya ce, "Mus'ab, yau ina son yin magana mai muhimmanci da kai." Hakan ya sa na tattaro dukkan natsuwata ina dubansa. Ko bayan babu rayuwata, ga Salima nan amana. Ko bayan ba ni da rai, kai ne mijin Salima. Akwai wani abokina wanda tare muka yi karatu, ya zo kwanan nan, ba ku haɗu ba, zan baka hotonsa. Aminina ne sosai. Dukiyata na ɗiba masu tarin yawa na bashi domin ya je ya yi kasuwanci. Na gaya masa ko bayan babu rayuwata, kuɗaɗen na Salima ne. Don haka idan ka zama mijinta, kana da ikon karɓo dukiyarta domin ka ci gaba da juya su. Akwai sauran abubuwa a wurina wanda ko yanzu ka buƙata zan baka ka riƙe mata amana. Ita kaɗai muka haifa da tsufanmu. Zan baka adireshin 'yan uwana da na mahaifiyarta waɗanda suna Jalingo. Don Allah, don Annabi, ka riƙe mini amanar Salima. Na ji damuwa ƙwarai a lokacin. Zuciyata ta karye, gani nake yi tamkar yana mini wasiya. Na girgiza kai na ce, "Baffa, insha Allahu har jikokin Salima sai ka gani. Kuɗaɗenta kuma ba zan iya karɓa ba, tunda ka aminta da aminin naka, mai zai hana ka bashi tare da waɗannan bayanan?" Amana ɗaya na karɓa ita ce riƙe amanar Salima, zan riƙe ta da iya gaskiyata. A nan muka yi ta tattaunawa har na tashi tafiya. Salima ta dube ni sai kuma ta rufe fuska. A wannan lokacin ne kuma ya bani hotuna da adireshin wanda ya ba kuɗin da kuma lambobinsu. Ya tabbatar mini ƙauyen da yake zama ne babu zaman lafiya, shi ya sa ya yi hijira zuwa nan garin. Na tafi da nufin zan san yadda za a yi su dawo cikin gari da zama. Ita kanta Inna duk da tana jin kunyata, a ranar ta tsaya ta yi mini maganganu masu ratsa jiki. Ita kanta Salima idan tana wasu abubuwa sai in yi ta mamaki. A lokacin ne bayan na koma, tafiyar gaggawa zuwa Abuja ta kama ni. Na shiga damuwa musamman da ban yi musu sallama ba. Sannan ita ce dai yarinyar da nake gaya muku na samu mata, idan na dawo daga tafiya za su je wurin mahaifinta su gana. Abubuwan da Salima ta cire kunya ta dinga gaya mini sun yi ta yawo a tsakiyar kaina. Tunda na isa Abuja nake gwada lambar Baffa ba ta shiga. Kasancewar Salima ba ta riƙe waya, a wayar Baffa kaɗai nake samun damar yin magana da ita. Ban taɓa tafiya da na ji na ƙosa in dawo ba irin wancan lokacin. Na kasa hasala komai, abin tashin hankalin a news nake ganin an shiga ƙauyen an yi mummunan ta'asa, an kashe mutane. Tun daga lokacin ban sake sanin inda kaina yake ba. A taƙaice sanyin asuba ya farfaɗo da ni a lokacin da na dinga tariyo abubuwan da suka faru. A gigice na tashi, babu shiri na shiga mota. Ikon Allah ne kaɗai ya sada ni da garin. Jami'an tsaro sun hana kowa shiga, amma ko kallo ba su ishe ni ba. Na gigita, na fita hayyacina. A lokacin da labari ya iske ni an kashe Baffa da Inna, an samu gawawwakin, amma ba a samu gawar Salima ba. Duhu ya ɗauke ganina. Da baya da baya kawai nake tafiya. A lokacin da idanuna suka ƙanƙance, zuciyata tana suya. Kalaman Baffa suka dinga dawo mini cikin kai. A nan ma na zube ƙasa bana numfashi. Sai da na yi kwanaki 5 ban san inda kaina yake ba. Ko da na farfaɗo cikin gigicewa na tashi ina neman su Inna. Sai dai sun tafi inda har abada babu dawowa. Ban san ɗacin mutuwa ba sai akan waɗannan mutanen. Ban san haka mutuwa take yankan ƙauna ba sai a ranar. Abba, na rasa mutanen ƙwarai masu matuƙar muhimmanci. Bayan na farfaɗo na samu kiran ku. A nan dai na kwantar muku da hankali akan komai lafiya, ina nan tafe. Umma, idan har kin tuna ranar da kika kasa gane kan ɗanki, to tabbas wancan lokacin ne da mutuwa ta raba ni da su Baffa. Babu irin ƙaunar da ba su nuna min ba. A kwano ɗaya nake cin abinci da Baffa. Na sha wahala, na shiga ɗimuwa, na kuma gaya muku na fasa auren yarinyar domin ba na so in ce muku mutuwa suka yi, ku ɗaga hankalinku. Tun daga lokacin na zama wani iri.
Bana son hayaniya, bana zama kusa da mutane sosai. Hotonta kullum nake kallo, ganin zan iya zaucewa na lallaɓa ina ƙoƙarin mance komai, amma na kasa, na kasa daina yi musu addu'a. Rayuwa ta ci gaba da miƙawa, wani al'amari kuma ya ƙara faruwa. Mun ɗauko Alhaji za mu kai shi gida. A lokacin ya tsaida mu a kan mu tsaya, ya kafe wata yarinya da kallo, ko kuma in ce budurwa. Jikinsa yana kyarma ya fito ya ce, "Salima, dama kina nan da rai?" Ta ɗago kai sosai tana duban mu. Daga ni har ita kallon juna muke yi. Ni dai na san an ce Salima ta mutu. Na kasa yin wata magana har sai da Abba ya bata umarnin ta tashi ta zo su je gida. Na gigita har ta shiga motar da ledar yoyon fitsarinta. Ba mu daina kallon juna ba. Tun ranar da na rasa su ban sake tsintar kaina a cikin farin ciki ba irin na ranar. Bayan ta shiga ciki, ni kuma na koma sansanin gudun hijira. Na samu matar da na ganta a kusa da ita. A nan nake jin labarin iyayenta kawai aka kashe, sannan suka yi gudun hijira. A nan aka yi mata fyaɗe har ta gudu da wannan larurar. Na yi baƙin ciki, na shiga tashin hankali. Ni ina rayuwa mai daɗi, ita kuma tana can ƙarƙashin gada, tana kwana a ƙasa, ta tashi a ƙasa. A take na ɗora laifin komai a kaina. Washe gari na shirya tsaf domin in gaya wa Alhaji ni ne wanda Baffa ya barta a hannuna a matsayin mijinta. Ina nan a kan bakana, ina son ta da iya gaskiyata. Sai dai ina zuwa a tsakiyar kunnena na ji mummunan furuci a kan Suleiman, shi zai auri Salima saboda wani dalili da babu wanda ya sani. Hankulanmu ya tashi, na gaza yin wani abu, na kasa kallon ƙwayar idanun Alhaji in gaya masa matsayinta a wurina. Sannan shi kansa wanda aka baiwa Salimar ya yi mini kurari a kan shi sam baya son ta. Ana barin halas don kunya. Hakan ta kasance a tsakanina da Suleiman akan Salima. Tun daga ranar na haƙura, na koya wa kaina haƙuri. Sai dai irin riƙon da Suleiman yake yi wa amanar da Baffa ya bani kwata-kwata bai yi ba. Ya wulaƙanta mini ita. Ina ji ina gani na haƙura ya ci mata zarafi. Ina ji ina gani na kau da kai ya mare ta, marin da har gobe ya ƙi ɓace mini. A yayin da Salima ta zama mai juriya da haƙuri, ba ta magana idan ba dole ba. Bata iya kai ƙara ba, babu wanda za ta kai wa kukanta. A hankali har sai da ya tabbatar ya saka mata ciwon damuwa, ya mayar mini da Salima mahaukaciya. Abba hakan bai yi wa Suleiman ba, har sai da ya cusa min ita a cikin ɗakin da ko akuya ba za a cusa ta a ciki. Saboda ƙarancin shaƙar iska ya wahalar min da Salima. Na zaci zai haƙura ya sake ta, ya ɗauki haƙƙin marainiya. Allah, a lokacin ne na je na buɗe hoton wanda Abba ya ce min dukiyar Salima yana wurinsa. Na tabbatar zai iya ƙwato ta. Abin ɗaga hankalin sai na ga fuskar Alhaji. A nan na gane dalilin da ya sa ka aura wa Suleiman Salima. Ka yi hakan ne domin riƙe amanar Baffa. Sai dai ayyukanka sun yi maka yawan da ka kasa bibiyan a wani hali Salima take ciki. A taƙaice sai da Suleiman ya saka aka kashe ta, aka sanya mini gawa a mota. Gaba ɗaya ɗakin aka ɗauki salati. Suleiman ya duƙar da kai cike da kunya. Mahaifiyarsa ta miƙe tana cewa, "Waye shaidarka?" Alhaji ya haɗa rai sosai, hakan ya sa ta koma ta zauna tana huci. Na gane shi ya saka mini Salima a mota saboda na saka an kama likitan da aka saka shi ya yi mata allurar mutuwa. Sai ya yi mata na dogon suma. Allah ya kare ni, da tuni sunana ya ɓaci akan an ga gawa a cikin motata. Bayan na dawo da ita wurin Umma, sai ta sake ficewa ba tare da sanin mu ba. Ashe Suleiman ya buge ta a mota, ya ɗauke ta ya kai wa 'yan iskan gari akan a kashe ta. Allah ya taimake ni na ƙwato ta. Na samu waɗannan bayanan ne bayan na kama ɗaya daga cikinsu a wurin shaƙatawa. Na ce ko ya gaya min gaskiya ko kuma in kai shi wurin 'yan sanda. Na shiga damuwa, don haka na shirya na fitar da ita ƙasan gaba ɗaya. Alhamdulillah, Salima ta samu lafiya, ta kuma dawo danƙare da ilimi. Ɗakin ya ɗauki shiru, Alhaji ya girgiza kai. Shi yasa nake gaya maka Suleiman, idan zaka gina ramin mugunta, ka gina shi ƙarami, domin wata rana da kanka zaka rubta ciki. Dukiyar da kake gadara da ita ba ta kowa ba ce face ta Salima. Ga ta nan. Duk yadda na yi don in ankarar da kai abin ya faskara.
Yau idan na kwashe dukiyoyina gaba ɗaya na mayar wa Salima, ina tabbatar maka na talauce kenan. Sannan kuma har ta biyo ni bashi. Har zuciyarka ta yi bushewan da za ka iya kashe mutum? Ɗan adam fa ka so kashewa Suleiman. Anya kuwa kanka ɗaya? Me yake damun ka? Ka cuce ni Suleiman, amma ba ni ka yi wa ba, kanka ka cuta. Tabbas mahaifin Salima ya bani labarin ka, sai dai ban san kai ba ne. Da tun farko ban kai ta inda za ta sha wahala ba. Alhaji ya kama babbar rigarsa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Salima ta maƙale a jikin kujera tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Umma ta tashi ta jawo ta jikinta tana bubbuga bayanta. Mus'ab ya ci gaba da cewa, maganar HIV da aka ce Salima tana da shi, ita ma aka aika mata ina da shi, babu ruwan Suleiman. Ga munafukar nan zaune a kusa da ku Asma'u ita ce shaiɗaniyar da ta kitsa komai. Gaba ɗaya aka juyo ana kallon ta da mamaki. Mus'ab ya kau da kai daga barin kallonta ya ce, Asma'u ta sha tura min saƙon tana sona. Kasancewar na taɓa ganin ta a wani wuri, sai take tunanin zan gaya wa mijinta, don haka take neman hanyar da zan faɗa cikin tarkonta. Sun haɗa wannan abin ne saboda suna so su hargitsa ni, suna so su ɓata mini aure. Ba kowa ya gaya min wannan bayanan ba sai Amina, wacce na taimake ta a lokacin da aka ƙwace mata jaka, wanda shine silar ganin inda aka ɓoye Salima ana son kashe ta. Kafin Salima ta fito mu zauna a nan, Amina ta aiko min da saƙon neman tuba akan da ƙyar ta amince za ta yi hakan. Mus'ab ya sake ɗagowa fuska babu annuri ya ce, ina fatan daga yau za ka daina cewa Salima taka ce tun farko. Ina fatan za ka gane ita soyayyar gaskiya sam ba a sirka ta da ta ƙarya. Tun asali Salima tawa ce, shi yasa Allah ya nesanta ka da ita. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki shiru. Da a ce dukkaninsu za su natsu, da babu abin da zai hana kowannensu jin sautin da ke fitowa daga cikin zuciyar juna. Abba ya gyaɗa kai cike da al'ajabin abubuwan da suke faruwa. Jikin Umma ya yi matuƙar sanyi. Ta jima na yi wa Salima kallon sani, sai dai yawaita rufe fuskanta da gyale ya hana ta gane ta. Ta ji kunya ya lulluɓe ta. Damuwa ƙarara suka bayyana a bisa fuskarta. Ta kasa jurewa har sai da ta ware hannayenta alamun Salima ta taho. Salima ba ta yi ƙasa a gwiwa ba domin tana neman wanda za ta iya kwanciya a jikinsa ta yi kuka. Ƙanƙame Umma ta yi ta fasa kuka mai ban tausayi. Rayuwarta ta baya ta dinga dawo mata cikin ƙwaƙwalwa. Ta rikice da kuka mara sauti a yayin da Umma take shafa bayanta alamun lallashi. Ita ma ta kasa jurewa domin kuwa hawaye ne ke sintiri a bisa fuskarta. Alhaji ya katse shirin da cewa, Suleiman, ka yi asara. Tun a duniya sai Allah ya nuna maka ishararka. Nan da sati 2 zan dawo wa Salima da dukiyarta. Tun da yanzu ta yi aure kuma ta mallaki hankalin kanta. Kai kuma Suleiman, daga yau za ka fara fuskantar ƙalubale irin wanda baka taɓa zata ba. Ramin muguntar da ka jima kana haƙawa yau gashi ta rubta da kai. Alhaji ya tashi fuhu ya fice. Asma'u dai idanu sun fara raina fata. Haka Hajiya ta miƙe jiki babu ƙwari ta fice. Shi ma Suleiman ɗin cikin wani irin gumi ya lalubi takalmansa ya fice. Yana jin tashin hankali irin wanda bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Haka Asma'u ta bi bayansa kanta a ƙasa. Mus'ab yana son lallashin matarsa amma babu hali. Don haka ne duk suka yi shiru suna sauraron sautin kukanta. Salima, ya isa kukan, ke da zaki gode ma Allah, dariya ya kamata ki ba kuka ba. Umma ta raba ta da jikinta ta ce, ki je wurin mijinki. Salima ta kasa motsawa. Abba da Umma suka bar falon. Hakan ya bashi damar matsowa kusa da ita, ya jawo ta gaba ɗaya ta kwanta a ƙirjinsa. Yana jin saukar kowane hawayenta tamkar zubar dalma. A hankali yake shafa bayanta, ya kasa furta komai. A hankali ya numfasa sannan ya ce, ki daina kukan nan, kukanki yana azabtar da zuciyata. Ki daure ki daina kukan nan. Ta daina kukan amma hawayen sun ƙi tsayawa. Hakan ya sa ya kamo hannunta suka shiga ɗakinsa, ya saka ki ya rufe ƙofar. Tun yana lallashi da baki har ya sauya salon lallashin, irin wanda ya kashe mata dukkan jikinta. Sannan a hankali suka dulmiya wata duniya wanda har ya kai su ga zarcewa zuwa raya sunna. Sosai ta sakar masa jiki, ya jujjuya ta yadda yake so. Ta mance shaf a wurin da suke, ta kasa tuna Cewa a gidan surukai suke wannan aika-aikar. Lallai Mus'ab ya iya lallashi, domin kuwa hawaye ya ƙafe, sai da ya san yadda ya yi ya mayar da damuwarta zuwa farin ciki. Jawo ta yayi jikinsa sosai, suna rufe a cikin ƙaton bargo. Kawunansu ne kawai a waje. Ya saka hannu ya gyara gashinta da ke ƙoƙarin rufe mata fuska. Sannan ya ɗago fuskarta suka haɗa idanu. Da sauri ta nemi sunkuyar da kai, sai dai irin riƙon da ya yi ma haɓarta ya hana aiwatar da hakan. Don haka ta rintsa idanu sosai. Hakan ya saka shi yin murmushi. "Salima, buɗe idonki ki kalle ni." "Ba zan iya ba," ta furta a cikin shagwaɓa. "Yi haƙuri ki buɗe." "A'a." Ya ɗan yi tunani, daga bisani ya ce, "Ga Umma ta shigo." A gigice ta buɗe idanunta suka sarƙe da na juna. Wani abu ta ji ya bi sassan jikinta. Hakan ya saka gaba ɗaya jikinta yin sanyi. "Ina son ki Salima, soyayyarki ta azabtar da ni. Don Allah ki kasance mai ƙoƙarin faranta mini. Kada ki bari wani abu ya nesanta mu. Ki yi min biyayya, ni kuma na yi alƙawarin faranta miki da iya ƙarfina." Tana so ta bayyana masa matsayinsa a gare ta, sai dai tsananin kunya ya hana hakan. A natse ya sake magana bayan cusa hannayensa a cikin gashin kanta yana sosawa. "Salima, na san kina so na, sai dai ban taɓa zaton za ki iya sadaukar da rayuwarki a kaina ba, sai da maganar HIV ya ɓullo. Kin ƙara ƙima a cikin idanuna. Na tabbatar za ki iya sadaukar min da komai naki." Ta yi iya yinta don ta hana hawayen sauka, hakan bai samu ba, domin kuwa sai da suka zubo ya sa hannu ya ɗauke hawayen. Duk yadda ya so su yi wankan tare, abin ya faskara. Dole ya wuce ya bar ta a kwance cikin tunani kala-kala. Suleiman yana shiga gida ya dinga safa da marwa. Sam ba abin da Asma'u ta aikata ke damunsa ba. Hasali ma bai wani yarda ba, duk da ya san Mus'ab farin sani. Da wahala kaga ya yi wa wani sharri, amma kuma babban tashin hankalinsa shine soyayyar tsohuwar matarsa da ya dawo cikin zuciyarsa. Tuni ƙiyayyen da yake mata ya juye ya koma tsantsar soyayya. Abu na biyu, wanda shine babban abin da ya fi ɗaga masa hankali, maganar dukiyar Salima da ke hannun mahaifinsa. Da a ce tun farko ya gaya masa akwai dukiyarta a wurinsa, ai da bai wulaƙanta ta ba. Abu na gaba kuma, ya san tabbas sai Mus'ab ya kore shi daga kamfani. Waɗannan abubuwan sun taru sun rusa masa komai. Bai san lokacin da ya zauna a ƙasa ya dinga kuka ba. Ita kanta Asma'u ta yi mamakin birkicewar Suleiman. A ranar haka kowannensu ya kwana cikin zulumi. Suleiman yana tsoron talauci, gashi akwai alamu a kwanan nan talauci zai yi wa zuri'arsa sallama. Ya yi kuka har ya ji babu daɗi. Ko da barci yake ɓarawo ya kasa sace shi. Ya fi jin ciwon kuɗin Salima da zai koma gidan su Mus'ab. Da ya san da dukiyarta a gun abbansa, da ko kashin kwance take yi ba zai rabu da ita ba. A lokaci guda ya fara jin haushin Asma'u domin ta taka rawa wajen rugurguza rayuwarsa. A sanyaye ya tafi ofis, sai dai yana shiga ya samu takarda. Bai yi mamaki ba, don ya san dole abin da zai faru kenan. Yana buɗewa ya ga takardar koro ne daga aiki. Ya zauna tare da lumshe idanunsa. Tabbas wannan ranar za ta zo. Jarabawa ta yi masa sallama. Bai taɓa tunanin akwai irin wannan ranar da za ta zo masa ba. Sam bai shirya wa zuwan wannan ranar ba. Ciwon kai mai tsanani ya rufe shi, haka ya ɗauki takardar kawai ya fice. Kowa sai kallonsa suke cike da takaici. Kai tsaye gidansa ya nufa domin ya samu ya yi tunanin mafita. Har ya shigo falon babu kowa, don haka ya nemi wuri ya zauna. Yana jin tarin damuwa. Ga jiri da yake gani ya kai minti 15 a nan zaune bai ga Asma'u ba. Hakan ya sa ya tashi ya nufi ɗakinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya iya furtawa kenan a lokacin da idonsa suka yi arba da Asma'u da Bobo cikin ƙazantaccen yanayi. Tsirara haihuwar uwarsu da ubansu. Asma'u tana ganinsa ta gigice. A wurin ya zube baya ko motsi. A lokacin Asma'u ta samu ta kwashi gwalagwalan da ya siya mata da sauran kuɗaɗensa, ta kwashe komai da yake gadara yana da su. Sannan suka tsallake shi suka gudu. Ita ma ta san irin wannan ranar za ta iya zuwa. Shi yasa ta shirya wa faruwan hakan. Sanyin asuba ya farfaɗo da shi, sai dai duk yadda ya yi domin ya iya tashi, hakan ya gagara. Don haka ya ciro wayarsa ya kira abokansa, amma babu wanda ya zo. Dole ya kira mahaifiyarsa ya gaya mata halin da yake ciki.
Mahaifiyar Suleiman ta zo da mota aka ɗauke shi sai asibiti. Mus'ab ya koma da matarsa gida, a yanzu babu abin da yake damun su, sun ƙara kyau da sheƙi. Uwa uba a yanzu ma'aikaciya ce a asibitin su Mus'ab, shi da kansa yake ƙara mata wasu karatuttukan, don haka ne ta samu gogewa a harkar mata. Da kansa ya sake mayar da ita makaranta, domin burinsa ta zama cikakkiyar likita wacce duniya za ta yi alfahari da ita. Duk wanda ya zo gidansu sai ya tafi yana jinjina wa ƙarfin soyayyarsu. Yau Asabar rana ce da suka ware ba su fita ko nan da can. Salima ta yi nisa a cikin karatun wani littafi wanda duk karatun likitoci ne a ciki. Mus'ab ya ƙaraso ya karɓe littafin, sannan ya nemi wuri ya zauna yana duban ta. Farin gilashin da ke manne a idanunta sun ƙara yi mata kyau. "Yallaɓai, kana neman wani abu ne?" Ta yi tambayar cikin murmushinta da ke ƙara ƙawata kyawunta. "Yau rana ta ce, don haka a daina haɗa mini lokaci da wani abu." Har yanzu murmushin ne a fuskarta. "Na yi maka komai, sai dai idan akwai abin da kake buƙata a yanzu." Mus'ab ya ɗan sha kunu sannan ya nuna ta da yatsa. "A yanzu ke nake buƙata, matso ki ji wata magana." Ta noƙe kafaɗa. "Na ƙi wayan." Ya yi kamar zai kamo ta, ta zille tana dariya. Daga baya kuma ta dawo kusa da shi tana shanye dariyar. "Yayana, ya zan yi da kuɗaɗen da Abban Suleiman ya kawo min? Ni a ganina a mayar masa kawai, babu abin da zan yi da kuɗaɗen nan masu yawa." Ya dube ta yadda ta maraice, hannayenta a cikin nasa. "Dan ma baki ji halin da Suleiman yake ciki ba ne. Idan kika ga Suleiman yanzu ba za ki gane shi ba. Matarsa ta kwashe komai nasa ta gudu, ita da saurayinta da ta yi masa ƙarya a matsayin ƙaninta. Wato duk yadda na yi don Suleiman ya dawo kan hanya, abin ya faskara. Yanzu kin ga duniya ta juya masa baya. Allah ya rubuta dole sai kin zama wani abu a duniya. Shi kuma Suleiman ya rantse sai ya nakasa ki. Ke da shi a yanzu waye a ƙasa? Maganar kuɗi ba zai yiwu ki kwashi dukiyanki ki maida masa ba. Shi ma kuma yana da dukiyarsa. Ya yi hakan ne don ya koya wa Suleiman da mahaifiyarsa hankali. Ki kwantar da hankalinki, ni dai burina ki yi suna fiye da yadda na yi." Jikinta ya ƙara yin sanyi. Lallai duniyar nan akwai abin tsoro a cikinta. Kwanaki suna daɗa tafiya, lokaci yana gudu. Abubuwa suna ta faruwa masu kyau da akasinsu. Mus'ab ya yi ƙoƙari ya haɗa Salima da iyayenta, lamarin da ya sake saka mata ƙaunar mijinta fiye da kowa. Suleiman yana can yana fama da ciwon hawan jini, gashi kuma ya haɗu da larurar shanyewan ɓarin jiki. A wannan lokacin kuma Salima ta zama cikakkiyar likita a fannin mata. Tun safe take ganin marasa lafiya, dole ta dakatar da komai ta miƙe ta nufi ofis ɗin gwanin nata. Ta yi mamakin yadda bai kawo mata ziyara a ofishinta ba. A natse ta ƙwanƙwasa ƙofa sannan ta murɗa ta shiga. Yana nan zaune yana ganawa da wani mara lafiya. Kallo ɗaya ta yi masa, ba ta buƙatar na biyu. Ta fahimci mijinta yana jin yunwa, sannan kuma ga gajiya a cikin ƙwayar idanunsa. Da sauri ta ƙaraso ta manna hannunta a wuyansa. "Jikinka babu zafi, amma akwai gajiya sosai." Ta yi maganar tare da barin wurin ta nufi inda ta jera abincinsa. Ruwan Lipton ta fara miƙa masa, sannan ta dubi mara lafiyar. Ta karɓi fayil ɗin tana dubawa. Shi kuwa Mus'ab ya ci gaba da kurɓar ruwan Lipton ɗin. A hankali bayan fitan mara lafiyan, Salima ta hana kowa ya shigo. A cewarta za su ɗan kintsa. Da kanta ta ciyar da shi abinci har sai da ta gamsu da ya ƙoshi. Sannan ta ɗaga masa gira. "Ka daina wahalar min da kanka." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ni ma ki daina wahalar min da baby na." Ta ware idanu, sai kuma ta saka tafukan hannunta ta rufe fuska. "Kin zaci duk ɓoye-ɓoyenki ban gane ba ne? A duk lokacin da wani abu naki ya canza ina fahimta. Ki bi a hankali, idan ba haka ba in hana ki zuwa aiki." Ta ɗan maraice ta ce, "Zan kiyaye insha Allahu." Ƙararrawar da aka danna ne ya dawo da su daga duniyar hirar da suka afka. Mus'ab bai saki hannayen matarsa ba, ya ba da izinin shigowa. Idan da sabo, ma'aikata da masu jinya a asibitin sun saba ganin irin soyayyar nan. Baya jin kunya ya riƙe hannunta suna tafe suna hira. A ƙa'ida kuma shi yake raka ta har cikin ofis ɗinta ya manna mata sumba, sannan ya nufi nasa ofis ɗin. "Dakta, an kawo wata mara lafiya tana cikin mawuyacin hali." Mus'ab ya dube ta sannan ya ce, "Tashi mu je tare." A tare suka ƙaraso wurinta, wani wari da ya daki hancinsu duk suka zuba mata idanu.
Asma'u ce cikin masifa da tashin hankali. Saurayinta ya yi mata mugun duka, ya saka gayu suka yagalgala ta, ya gudu da dukiyan. Kallo ɗaya suka yi mata, zuciyoyinsu ta raya musu HIV ne da ita. Gudun zargi. A take Salima ta saka aka ja jininta. Zarginsu ya tabbata ne a lokacin da result ya fito. Tabbas tana ɗauke da muguwar cutar nan. Salima ta dubi Mus'ab suka yi magana da ido, sannan suka baro kanta. Ya za mu yi da ita? Ni ba zan duba ta ba fa. Ba na son ganin ta. Ƙwalla suka taru a gefen idanunta, ta yi dabarar gogewa. Mus'ab ya girgiza kai. Sakayya ce Allah ya nuna mata tun a duniya. Ki tura ta wurin Dr. Mairo ta bata kulawa. Gaba ɗaya suka juya cike da tunani kala-kala. Rayuwa ta juya wa Suleiman da mahaifiyarsa baya, sannan Asma'u ita ma haka rayuwar ta juya mata baya. Dole Mus'ab ya ajiye komai ya saka a dinga ba su taimako. Sannan ya ƙi amincewa su sake raɓansa. Salima ta raba dukiyanta gida biyu ta mayar wa mahaifin Suleiman da rabi. Tana jiran ta haihu ne sannan su san me za su yi da ragowar kuɗaɗen. Tunda cikinta ya tsufa, Mus'ab ya hana ta zuwa aiki. Shi kansa sai ya ɓata lokaci wajen yi mata duk abubuwan da take so sannan yake tafiya aiki. Daga baya shi ma ya ɗauki hutu domin zama ya kula da matarsa. Cikin hukuncin Allah ta haihu a gida, wanda Mus'ab da kansa ya karɓi haihuwarta. Ta santalo ƙaton yaronta namiji, wanda a take ya yi masa huɗuba da sunan mahaifin Salima, wato Ahmad. An yi suna na kece raini. Yaro ya ga gata a wurin dangin mahaifinsa. Tun bayan da ta yi 40, Mus'ab ya dinga maƙale mata, ta biye masa, sai kuma ga ciki. Salima ta shiga tashin hankali, ta ruɗe akan ita zubarwa za ta yi. Shi kuma ya ce babu wanda ya isa ya zubar masa da ciki. Faɗa har gaban su Umma, Umma ta dinga yi mata nasiha, ta kuma roƙe ta akan ta taimake ta kasancewar Mus'ab shi kaɗai ta haifa. Tana son ganin 'ya'yansa. Da haka ya shawo kanta, cikinta wata 9 da kwana 9 ta sake haihuwa. Wannan karon mace aka samu, a nan ma sunan mahaifiyar Salima aka saka mata, wato Hafsat. Wannan karon ba ta yi sakarci ba, ta yi amfani da hanyoyi irin nasu na likitoci. Hakan ya sa ta samu hutu sosai. Bayan ta yaye Hafsa, suka bar yaran a wurin Umma suka tafi aikin hajji. Sun kai wa Ammi ziyarar bazata, hakan ya faranta mata ƙwarai. Har wurin Dr. Munir suka je. Rayuwa ta miƙa, Salima ta zama tauraruwa a cikin taurari. Ko ina ka je maganarta kawai ake yi, kasancewarta mace mai tausayi. Ta saka an gina masallaci, makarantu. Suleiman kuwa rayuwa ta juya masa baya, ya zama abin tausayi. Da ƙyar Salima da Mus'ab suka shawo kan mahaifin Suleiman, sannan ya yafe masa. Ita kuwa Asma'u kullum ihu da fizge-fizge kawai take yi, ta zama mahaukaciya. Tun danginta suna kulawa da ita har suka gaji suka fita sabgarta. Sai mahaifiyarta ce kaɗai take kulawa da ita. Ta nemi a kira mata Salima ta yafe mata. Salima ta ce ba sai ta je ba, ita ta daɗe da yafe masu. Salima ta sake samun cikin na uku, ta shigo wurin Mus'ab da ke barci. Kawai sai ta saka kuka. Mus'ab ya buɗe idanu a rikice, ya tashi zaune. Waye ya mutu? Ya tambaye ta cikin rikicewa. Sai kuma ta yi shiru tana shashsheƙa. Ya jawo ta ta zauna kusa da shi. Ki natsu ki gaya min menene? Ciki gare ni, na shiga uku. Yadda ta yi maganar, ƙiris ya rage ya yi dariya, sai kuma ya sha mur. To menene idan kina da ciki? Sai mu yi wa Allah godiya. Ta girgiza kai. Ni dai bana son ciki. To ya kike so a yi, gimbiyata? Ba ta yi magana ba saboda saƙon da yake isar mata. Haka ta yi haƙuri ta biye masa. Bayan ta je scanning aka tabbatar mata da tana ɗauke da cikin 'yan biyu. Wannan albishir ya jawo mata ƙarin ƙauna da so a cikin zuciyoyin dangin mijinta. Shi kansa sai ya ninka kulawarsa a kanta. Cikin ikon Allah ta haifi 'yan biyu, mace da namiji, suka ci suna Abba da Umma. Rayuwar ta ci gaba da miƙa masu a yadda suke so. A gigice ya ƙaraso gidan, kasancewar Salima ta kira shi ta ce masa 'yan biyunsa babu lafiya. Yana shigowa ya ji tafi. 'Ya'yansa suka fara cewa "Happy birthday, Daddy." An ƙawata gidan da ƙyale-ƙyale, ga ƙaton cake mai hawa huɗu. An yi cake ɗin ɗauke da kayan likitoci. Farin ciki ya ratsa shi, ya ƙura wa Salima idanu. Ta hura idanun tana dariya. Yaran suka ruga da gudu don su kwaso sauran abubuwan. Hakan ya bashi daman janyo ta jikinsa ya raɗa mata.
A kullum ƙara son ki nake, a kullum soyayyar ki ninkuwa take a zuciyata. Babu wanda zai kalle ki ya ce ke kika ajiye min 'ya'ya kyawawa haka. Kullum burin ki ki faranta mini rai. Na gode da irin kulawanki a gare ni. Allah ya saka maki. Ta sa hannu ta rufe masa baki sannan ta manna masa sumba. Barka da zagayowar ranar haihuwarka. A irin wannan ranar Umma ta haifo mini kai. A irin wannan ranar Umma ta santalo mini santalelen miji abin alfahari a gurin kowa. Soyayyarka a zuciyata halittacciya ce wanda bana jin akwai na biyunmu. Ka faranta mini rai mijina, ka hana ni kuka, ka bani haske a lokacin da nake cikin duhu. Ka buɗe mini idanuna a lokacin da nake cikin makanta. Sannan a tsawon shekarun nan ka yi iya bakin ƙoƙarinka wurin hana ni kuka. A duk ranar da ka ga hawayena ba za ka sake samun natsuwa ba har sai ka tabbatar hawayen sun koma farin ciki. Tabbas na yi dace, na yi irin dacen da sauran mata suke nema ido rufe. Don haka ba zan yi wasa da dama na ba. A kullum idan na tashi sallar dare ina gaya wa iyayena ga wanda suka ba amana ya riƙe musu amanar da kyau. Na gode maka, na gode maka, ina son ka mijina. Ta rushe da kuka mai taɓa zuciya. Shi kansa jikinsa ya yi sanyi, ya kasa magana har sai da ya ji ihun yaransa suna fitowa hannayensu riƙe da abubuwa kala-kala. Don haka ya ce, "Share hawayen nan, ba na so ki saka yaran nan cikin damuwa." Da sauri ta goge hawayen, a tare suka yanka kek ɗin. Mai hoton da ta ɗauko ya dinga yi masu hotuna. Mus'ab ya ce, "Kowa ya je ya shirya, za mu fita yawo, zan kai ku wurare kala-kala har sai kun gaji." Yana kallon yadda suke cikin farin ciki, suna ta tsalle-tsallensu. Ahmad da yake ya biyo miskilancin babansa, baya cikin irin wannan yarintar nasu. Alhamdulillahi ala kulli halin. Mun kammala karatun Sanadin kenan. A ɗauki nasihar da ke ciki, a yi watsi da abubuwan da ba su da amfani. Ina godiya ga Allah da ya bani ikon karanta wannan littafi har na gama shi. Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna ce ta rubuta, wato Umma Ashman. Ni Maryam Sa'idu Jibril, Ummu Hibban na karanto muku. Sai mun haɗu a littafi na gaba.